Kai gama.
Masu kallo da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan lokaci da za mu kawo muku shirinmu na Ƙwaryar Ƙira. Shiri ne da yake tattaunawa akan al'amuran yau da kullum, inda mukan tattauna da masana da ƙwararru domin lalubo mafita akan al'amuran da suka shafi rayuwar al'umma. A wannan mako za mu tattauna akan maudu'i da ya daɗe yana kai da kawo, musamman a wannan yanki namu na arewacin Najeriya, wato harka ta almajirci. Harka ce da gwamnatoci da dama a baya sun ta yin yunƙuri da kuma ƙungiyoyi na ganin inda za a inganta wannan harka ta almajirci domin ta dace da zamani. A tare da mu a wannan zauren akwai Dr. Sayyid Hassan Jibrin, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suke jagoranta, shugaba ne na ƙungiya da suka sa wa da turanci Modern Tsangaya and Student Development. Wa iya cewa kenan ƙungiyar inganta harkar karatun tsangaya da su ɗaliban tsangayar kenan. Ina ga fassara dai tamu ta 'yan koyo kenan. A dakta, muna maka maraba da zuwa nan zaure namu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To madalla. Tare da shi akwai Khalifa Ɗan Kade, wanda shi jagora ne na gidauniyar Khalifa Ɗan Kade. Muna maraba da zuwa nan zaure namu.
Na gode.
A to, akwai harkar nan ta almajirci, an ta yi mata abubuwa da yawa. Ƙungiyoyi, gwamnatoci sun ta yin tashi faɗi. Kusan shekarun 20 ko baya na taɓa jin wata hira ta marigayi tsohon gwamnan jihar Arewa, Janar Hassan Usman Katsina mai ritaya, ya ce duk duniya ta musulmi ba inda za ka je ka ga yaro yana bara da sunan karatun Alƙur'ani sai a ƙasar sai Hausawa. Ya lokacin ya zo shi ma da nasa yunƙurin na kawo gyara. A lokacin soji, sojoji sun yi nasu suma. A baya bayan nan, bayan da aka dawo wannan zango na demokaradiyya, lokacin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau, har ofishi ya yi na harkar tsangaya. Da farko Dr. Bashir Galadanci ya shugabanta, ina ji daga baya Malam Sagagi, wanda liman ne yanzu a nan masallacin Ali bin Abi Talib, shi ma ya jagoranci wannan ofis. Daga baya an zo haka dai haka har yanzu ma da wannan gwamnatin ta yi hukuma guda. Kafin nan ma gwamnatin tarayya ta Jonathan ta yi tsangaya wanda aka yi a wasu ƙananan hukumomi, amma dai har yanzu abin nan bata sauya zani ba. Zan fara a dakta in ji a binciken da suka yi, tunda duk wanda zai shiga aiki musamman irin wannan na ƙwararru, za ka ji an ɗan yi bincike, wani abin da Turawa ke cewa feasibility studies, a ga menene a ƙasa wanda i nasara ko kuma ike buƙatar gyara. Me ake tunanin cewa waɗannan shirye-shirye da aka yi a baya, wace nasara suka samu ko kuma akasin haka, kafin mu zo mu ji me ake shirin yi ko kuma me ake a yanzu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله السميع العليم. الصلاة والسلام على خير خلق الله الذي مبعوث رحمة للعالمين. Masu kallo da sauraro, na muku sallama irin ta addinin Islam, kamar yadda sunan Nasir Yusuf ya yi muƙaddima.
Nasir Yusuf.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya tara mu a wannan zaure mai tarin albarka. Khalifa, na ma marhaba da shigowa wannan babban gudunmawa da za a ba wa al'umma.
Masha Allah.
Ubangiji Allah ya sa wannan zaman mu gaba ɗaya ya zama sadakatu jariya gare mu.
Amin.
Ga 'yan gidan nan gabaki ɗaya da al'umma wanda za su saurari wannan, kuma Allah ya sa abun ya shiga cikin zukatan al'umma.
Amin.
Alhamdulillah, kamar yadda Nasir ya yi to gabatar da muƙaddima cewa wani irin research muka yi irin kafin mu shigo wannan fige, da irin nasara da aka samu da kuma irin akasin haka. In na fahimce ka.
Haka.
To, mun yi research da game da wannan tafiya na almajirai, wanda kullum za ka ga abin da ya fi damu al'umma shine, farko dai fahimtar mu shine ƙorafi akan barace-barace, musamman na ƙananan yara masu ƙarancin shekaru. Da abu na biyu a fahimtar mu shine ato condition, cunkoso na almajirai, sai muka kalle shi, shi ma muka yi research a kai. Abu na uku shine ato rashin tsafta. To wannan sai muka ajiye wannan gabaki ɗaya da abubuwa guda uku muka ajiye su a ɓangare ɗaya ne.
Na'am.
Domin idan aka ce rashin tsafta, to ana buƙatar tsafta, dole sai mutum ya yi ƙwari zai tsaftace kansa, ko in ma da incomes da yake samu, ko in ma da ƙarfin jikinsa.
Gaskiya ne.
Sannan kuma sai muka duba cewa to ai cinkoson nan kuma shi kaga ba laifin su ba ne cinkoson. Sai muka kalli cinkoson, muka fahimci cewa wani yanayi ne ya kawo wani cinkoso ta daban ta ainihin zamani ko yanayi na rayuwa. To sai muka fahimci cewa to shin menene ma babban abin da ya kawo wannan abun yake tafiyan hawainiya? Sai muka fahimci cewa ai akwai to wannan abun akasin daga ainihin manya, sai mu ce daga sama.
To.
Dalili shine, sai an yi mana afuwa, idan wannan gwamnati ya ɗauki abu ya assasa shi ya fara, idan wannan gwamnati ta shuɗe, wanda zai zo na biyu ba lallai mai da hankali a kai kamar yadda wancan yake da attention akan wannan ba, ya ɗore.
Wato irin ɗorewa, abin da Turanci ake cewa transition, sustainability babu shi.
Yauwa, transition ɗin nan. To babu shi. To ya jawo akasoshi da dama. Amma duk kamar su jazakumullahu khairan Khalifa yadda suka ɗauka da kuma yadda muka ɗauka yanzu. Alal misali, za ga in ka fahimci, in ka research ɗin ɓangaren mu, ka yi research ɗin ɓangaren su Khalifa, za ga we are interested. Muna da interest.
Duk kusan sha'awar iri ɗaya ce.
Eh, muna da sha'awa cewa wannan abu muna da buri. Za ga kwana muke da shi, tashi muke da shi, ka karɓi receiving call, ka yi wannan, ka yi wannan, ta yadda za a yi dai wannan abun an gyara shi.
A inganta shi.
To yanzu misali, kaga shugabanci aka ba mu. After yanzu muka wuce. To ga effort da muka samu, waɗanda za su zo, ba ina magana cewa wai daga gwamnati ne kaɗai ba. Kaga na taɓa gwamnati kuma na taɓa mu kanmu da muke shugabanci. Yanzu mu muka wuce, to wanda ya sake dawowa kuma na baya, wanda suka biyo bayan mu, to su kuma ya wani irin rawa za su taka? To waɗannan abubuwa shine na farko da yake kawo akasoshi daga gwamnati da kuma shugabannin da ake naɗawa. Shi yasa muke ta korafi kullum, muna ta faɗa cewa the best thing in za a naɗa mutum shugaba kan wannan tafiya, to ya zamto wanda aka san cewa yana da niyyar yi.
Na'am.
Na sha ba da misali a gurare daban-daban da na yi.
Kamar ya ka niyyar yi, ka ɗan yo mana dalla-dalla.
Masha Allah. Misali zan fara yi. Wanda yake da niyyar yi, kamar misali ne yanzu, ni ina sha'awa zan tsaya takara kamar ɗan siyasa. Duk wanda ya fito ya ce ina so ya tsaya takara, kuma takara yake so ya yi gaskiya da gaske, ba takara na wasa ba. Kaga dama yana da niyyar yi.
Na'am.
To me yake so ya yi? Farkon tunaninsa ta ya zai samu abin da zai yi wannan takara da shi. Kaga ba zai jira ni ba, ba zai jira ka ba, ba zai jira Khalifa ba.
Gaskiya ne.
Idan yana cikin yana tanadi kullum yadda zai yi wannan abar, sai kuma sai ka wani sai zagayo ce to bari in zo baka gudunmawa. Ya kai mai kenan? Za mu je ta ya tadda
An ƙara mai ƙarfi.
Mu je mu.
mu je.
Da mu je mu.
Ko ba haka ba?
Haka.
To shine interest, abin da ke nufi cewa a zaɓi mutanen da suke da interest. Mu yanzu ba sai mun jira ba, kaga da abin da muke da shi da iya ƙarfin mu, muna cikin harka kuma da ƙarfin mu muke yi iya ƙarfi.
Dama kuna cikin harkar. Idan aka ce an ɗora muku nauyin shi wani a dama, kamar ƙara muku aiki ne.
Muke to idan aka ɗora mu aha, to kara mana aiki ne kuma kamar misali aka zo mutum ne aka zo aka sake masa allura.
Aka muku allura.
To kaga an zaburar da shi.
Sai aiki.
Masha Allah. To wannan shine muke ta kullum cewa idan aka tashi a samu waɗanda suke da irin niyyar dama suna buƙatar su yi, wanda ba za su jira ba. Dan wani abin da bai fi ƙarfi ba, ba za su jira cewa ko wani ko sai an je an rubuta wani takarda ko an gaya wani ba, a'a.
Haka.
Kafin wani mai ya ji sai dai ya ji an riga an yi. In fact shi ma ji da aka yi sai ya sa masa shi ma wato wani shauƙi ko sha'awa, sannan shi ma ya ci gaba.
Masha Allah.
To wannan yana cikin abubuwa da yake ya kawo tafiya ko da yaushe yana ciki, yana tafiya a wainiya. Kuma tafiya ma da yake na hawainiya za ka ga cewa in ka kalli abun ma kullum da maganar da muke da wannan faɗi da muke da ka kalli wani ɓangare za ka ji kamar ma ba taɓa yin komai ba.
Ba a samu nasarar da ya kamata a ce an samu ba. Subhanallah.
More especially mu nan arewa. Last week ne na je Kogi. Za ga abun nasu da bambanci da namu. Na je Calabar, abun nasu da bambanci da namu. Amma namu nan gaba ɗayan ka duba za ga cewa kamar ba a yi komai ba. To irin waɗannan abubuwa su ne kawo yake ainihin kawo akasosi da ake samu a ciki.
Na'am. To, to.
Sai na biyu, ka ce irin ci gaba da aka samu. A gaskiya muna samun ci gaba.
To bari mu bar wannan ɗin, in na zo za ka yi mana maganar wannan ci gaban tun daga abubuwan da aka gano.
To alhamdulillah. To.
Abin da Dakta ya faɗa, Khalifa ya nuna a binciken da suka gano abubuwan da suka kawo wannan naƙasu, akwai rashin in wasu hukumomi sun zo da shiri, wanda suka gaje su ba su fiye ɗorawa ba.
Rashin ɗorewa.
Ɗorewa. Kuma ba a fiye bawa waɗanda suka cancanta suke cikin harkar ba su jagoranci abubuwa aiwatar da harkar. Wanda shi ma yana iya kawo naƙasu, tun da ni na san damuwata.
Yes.
Kai baka san matsala ta ba, za ka zo ka iya min maganin abin da yake damuna ba. Wala Allah irin wannan misali.
Tabbas.
Lokacin da kuka zo, na san a baya Akwai ƙungiyoyi da suka yi irin wannan yunƙuri naku. Ina ji kusan shekaru 10, gaskiya zai kai 10 ko 10. Akwai gidauniya da su Alhaji Yusuf Hassan, Gidauniya almajirai, da su wannan ɗan masanin dutse a Kiyawa.
Gidauniyar almajirai. Kwandala.
Eh, to sun zo da wannan yunƙuri na inganta harkar almajirai. In zan iya tuna da aka samu wani saɓani, ina ji aramomin na hal alƙunuti sun musa ƙofar kudu, amma dai daga baya da aka zo aka fahimci juna, an zo an ci gaba da tafiya tare, aka daidaita.
Aka daidaita.
To amma da ita ma dai kwana biyu mun ji wannan gidauniyar almajiran shiru. Kafin ku shigo, kun tunanin irin ayyukan da waɗannan makamantan ƙungiyoyi suka yi, ku ga ina suka ɗan bar abin da a turanci ake cewa gap, da ku kuma za ku toshe shi?
Gaskiya ne.
Na'am.
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Nasiru, doctor, da sauran masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullah. Gaskiya ne Malam Nasir, ai dama daɗin abin da ya shafi ahalin ilimi kenan.
Gaskiya ne.
In ka duba za ka ga tun kafin mu hau shirin nan ana tattaunawa da dakta, ya ce da nazari suka fara. Ni ma na ce ma da nazari muka fara.
Gaskiya ne.
To, duk wani abu da ake so a gina shi ya inganci kuma ya ɗore, dole sai an gina shi akan matakai biyu.
Gaskiya ne.
Mataki na ilimi da hankali.
Gaskiya ne.
To kuma wannan shine kamar maganar da kake na dole sai ka nazarci me aka yi a baya, Me ake yi yanzu, kai me kake so ka ɗora gaba.
A baya. Kai.
To gaskiya kusan mu akan abin da muka gina a model ɗinmu ko tsarinmu kenan. Mun kalli abubuwa da yawa, amma sai muka kalli abin bayan mun kammala nazarinmu sai muka kalle shi ta fuskoki biyu, kuma sai muka gano matsaloli biyar.
To.
To abin da ya faru kenan. Ta fuskoki biyu yana nufin sai muka kalli abin ta fuskar yaya za a samar da ingantacciyar manhaja da ƙa'idoji na buɗe makaranta da gudanar da makaranta a tsangayu, musamman wanda suke biranenmu. Wannan shine zai ce abu ne mai faɗi, ba lokaci bare ka buɗa shi. Amma dai ɗan mai kallo na san zai fahimta. To in kai wannan, to duk kusan wata matsala da ta bara da datti da dakta yake magana, manhaja iri ɗaya ake amfani da ita.
Ya zama kowace makaranta manhaja iri ɗaya za a yi amfani da ita.
Yanzu in ka kai ɗanka makarantar zamani, ai ka san ka sa shi aji ɗaya, bayan shekara ɗaya ina zai tafi?
Ga abin da ake sa rai zai je.
Aji biyu zai tafi, in dai ba repeating ya ba. Amma in ka kai shi tsangaya fa, kana da tabbas na in bayan shekara ɗaya wani mataki yake?
Za a samu abin da ake buƙata.
Ba ka da tabbas. So muna tunanin in kai wannan, to ka kyautata tsangayinmu na birni.
Haka.
To bayan ka yi wannan kuma sai muka ce sai a koma karkara ma, shi ma a samar da yanayi mai kyau ta hanyar samar da damammaki na ilimi, na sana'o'i, na bunƙasa tattalin arziki. To muna ganin in kai wannan zai taimaka wajen samun abin da ake cewa comprehensive ko wato ci gaba mai gamewa kuma mai ɗorewa, mai inganci. To matsaloli biyar kuma a taƙaice da muka gano, wanda su kuma muka fuskanta gadan-gadan, shine abu na farko ma dai akwai ƙarancin ƙa'idoji.
To kamar na ya ƙa'idojin?
Tsangaya tana ɗaya daga cikin wato wani al'amari na mu'amalar rayuwa da ake wanda kwata-kwata ido baya kansa. Duk abin da za ka yi ba wani wanda zai ce ma dan me.
Dan me? Na'am.
To kaga wannan shine yake ƙara kassara abin.
An bar abin kara zube da Bahaushe yake cewa.
An bar abin kara zube. So da haka wannan shi yasa muka yi maganar manhaja da me da ƙa'idoji na buɗewa da gudanarwa. To wannan shine matsala ta farko, ga kuma wato solution ɗinsa ko mafita da muka kawo. Matsala ta biyu shine ko inda aka samu ɗan wani ƙa'idojin, to za ka ga cewar ana kallon abin yawanci da hukumomi da ƙungiyoyi masu zaman kansu suna kallon abin ko ana bujuro da shirye-shiryen gyaran ta fuskar wato tallafi ba gyara ba. Abinda da turanci ake cewa reform and intervention. Reform shine gyara. Dole sai ka je ƙasa ka yi aiki da ahalin abin, ka yi aiki da mutanen ƙasa, ka sha wahala, sannan za ka gyara tunanin mutane su yi gyara. Tallafi ko za ka iya cewa na ware tsangayu 10 zan ɗinka musu uniform, zan kai littattafai da waye. To wannan ma kuskure ne. Dole sai mun juyo mun yi gyara, ba tallafi kawai ba. Tallafi yana da kyau, akwai lada, akwai taimako, amma na wani lokaci ne kalilan, ba
Amma na wani lokaci ne ƙalilan.
Gaskiya ne.
ɗorewa.
Gaskiya ne.
Wannan shine.
Ƙila duk sanda littattafan suka ƙare shi kenan.
Shikenan, kai kuma ka tafi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To abu na biyu kenan. Matsala ta uku da muka gano shine to inda ma aka ɗauko hanyar gyaran kuma, sai ka ga an ɗauko gyaran daga sama, top down approach instead of bottom top approach.
Wato maimakon a fara harsashi daga ƙasa kamar yadda ake mai kyau.
Maimakon a kafa abin daga tushe, a ja ahalin abin, su alarammomin da almajiran da limamai da malamai da mutanen community, a ji me matsalolinsu, a ji ta ya za a inganta abin tare da su. A'a, sai a je can wani jiha ko wani gari ko wani hall inda almajiri bai isa ya shiga ba ma, sai a ce a nan za a tsara yadda za a inganta almajiranci.
A yi musu tunani a maimakon su.
A yi musu tunani a maimakon su, Malam Nasiru. To kaga wannan matsala ce ta uku, shine muke kira top down. To shi kuma mafitarta shine bottom top. Gino abin da communities din, idan kai da su to sun iya, to ko baka nan za su ci gaba. Kuma ka ba su wani capacity, ko da baka nan, bayan kun warware matsalar almajiranci, to za su koma kan wata matsala kuma su warware da kan kansu. Mun gani a ƙasa ba ɗaya ba biyu ba, wasu za su shiga kuma harkar warware matsalar shaye-shaye da sauransu. To wannan shine matsala ta uku. Kai tsaye matsala ta huɗu shine inda ma aka nufi abin ta ƙasan kuma, shi ma kuma sai kaga an fuskanci wata matsala ta huɗu. Shine wato kallon tsangaya kuma a matsayin wato makarantar zamani ko formal school.
Shi ma nan matsala ce.
Shi ma matsala ce. Shi yasa za ka ga A kalle ta a matsayin non-formal school.
Sai dai ita a kalle ta tsangayarta.
Community driven non-formal school. Makaranta ce ta al'umma. Makaranta ce ta Alkur'ani. Bai da za ka yi ka zo, ai matsalar da shirin Goodluck ya samu kenan.
To, na tsangaya, shirin tsangaya.
Bai da za ka yi ka zo ka kalle ta yi a matsayin makarantar boko, ka kawo subject 14, ka ce za ka haɗa kuma da karatun Alkur'ani, ko ka ce za ka gina musu wani tafkeken bene. Ba zai yiwu ba. Mun zaga makarantun nan.
Allah ya ji kan Dr. Habibu Gwarzo. A wani makocin ya taɓa rasuwa, ana hirar irin harkar karatun allon nan. Za a yi shekara kusan 20 haka ina ga ko kusa. Yace ai shi da ya islamiyyarsa ba yadda ba a yi ba a haɗa boko, ya ce bai yadda ba. Yace in aka sa boko dan ne karatun islamiyyar yake yi.
Ƙwarai kuwa. To shi ne matsala. To kaga wannan shi ma matsala ne. Ko an ɗauko abin da ƙasa sai ga ana cewa to ai za a yi curriculum. Ni na nazarci curriculum da aka yi na shekara 20 baya. Daga shekara ta 1999 zuwa 2019. Shekara 20 duk na nazarce su, wanda hukumomi da ɗan wani abu yanzu.
20 daidai. Yanzu ma har da ɗan wani abu ma
To duk sai na ga matsalar. Suna kallon tsangaya as a formal school, sai ga an jibga subjects, an ce ga instructional materials wanda alarama bai taba gani ba ma.
To ya zai gabatar da shi?
Sai an kawo kaza, sai an kawo computers da ba kanta.
To ka yaushe za ka yi abin da baka iya ba?
Yawwa, to ina ma lokacin Ba lokaci, ba malamai, ba ajujuwa, ba instructional material, kayan aiki.
Kila ma za ka yi ɗari da shi ma. Kayan karatun ma.
To kaga dole tun ana za a samu matsala. To in ka ko ka tsallake matsala ce.
To shi ma nan matsala ce.
To sai ka kalli shi kuma mafitar, sai ka kalli tsangaya as a strictly non-formal community driven school. Shine za ka iya warware matsalolin.
Wato makarantu ne na jama'a waɗanda su ba sa cikin na zamani, ba su da tsari kuma irin na wannan na zamani.
Makarantu ne na al'umma. Yawwa. To ko ka tsallake wannan siratsin na huɗu, za ka faɗa na biyar kuma.
To shi kuma wanne ne na biyar ɗin?
Shi ma kuma wata matsala ce ta wato abin da muke kira lack of or inadequate synergy among stakeholders. Wato rashin haɗin kai Masu ruwa da tsaki.
Wato rashin haɗin kai duk na masu ruwa da tsaki. Har su wato arammomin da
Kowa so yake nasa, arammomin, hukumomin, ƙungiyoyin, iyayen yaran, kowa so yake je nasa.
Babu abu guda ɗaya.
Babu abu guda ɗaya. To ko da ka cika waɗancan sharuɗan huɗu, to za ka zo ka tarar da wannan tana jiran ka. Ita ma sai ka yi sai da za ka warware
To ina ga za mu dawo Khalifa mu ji kuma ta ya kuka tunkari wannan abubuwan. A dakta, dama ka fara maganar irin nasarorin da aka gano. Dakta, ka yi bayanin irin matsalolin da kuka gano, Khalifa shi ma ya gano wasu matsalolin na abubuwan da aka yi a baya.
Gaskiya ne.
To amma wani irin nasarori kuka ga abubuwan da aka yi a baya? Dan ya kamata mu ji matsalar da nasarar, sai mu ji kuma me za a ɗora a kai.
Yawwa. To alhamdulillah, nasara da muka kalla cewa mun kira shi da sunan nasara, ko da yaushe idan kana so ka zaburar da zuciyar al'umma, idan kaga ta taka rawan gani ko ɗan kaɗan ne, to sai ka appreciate, ka yaba, ka nuna ka ji daɗi. To gobe wani ya zo wanda zai sanya masa kishi cewa ah, to ai wayancan ma sun yi kaɗan kuma an yaba, to ni baran yi abin da ya fi nasu mana.
Nasu.
To sai muka kalla, kaga misali mu dawo mu faro daga sama, inda saman ƙarfin take, tunda wannan abun gaba ɗaya jarumi ne guda uku a kullum da muka kalle shi: gwamnati, masu hannu da shuni, sai kuma al'umma. To kuma wannan gaba ɗaya sun saki wannan abu kamar da Khalifa ya bayani, sun saki wannan abun kawai gaba ɗaya kara zube, ba ruwan kowa da su.
An zira ma ido.
Su ma sun yarda ba ruwan kowa da mu. Mu dai tawakkaltu ala Allah fa huwa hasbu. Mun kawai mun jingina al'amarin mu ga Allah da abin da Allah ya ba mu, falillahi alhamd. To sai muke bayani cewa ga nasarar da aka samu, kamar misali zamanin wancan gwamnati da ya shuɗe, a mataki ta sama ta ƙasa na Goodluck, kaga yayi gine-gine da wannan makarantu Tsangayu.
Tsangayu.
To gina wannan makarantun da yayi shi ma kansa nasara ne.
Tunda zan iya cewa ba mu taɓa samun wani gwamnati a federal wanda ya ɗauki akan tsangaya ya gigina haka akalla ma a ce guda 10 ba.
aiki akan tsangaya kamar nasa ɗin ba.
Kaga nasa ya gina mostly state na guda 19 da yawanci ya gigina wannan makarantu. To kaga mun kalli wannan abu a matsayin nasara ne.
Kuma an yi gini mai kyau har yanzu dai in ka zo ka gan shi zaka san Yana nan.
Kuma an yi gini mai kyau. Ginin kuma yanzu yana nan. To amma rashin abun jingina abun da ahalin abun ba mu cewa komai ba daga wannan, sai mu ƙyale wannan.
Sai aka samu, Amma dai aikin da aka yi an yi mai kyau.
Amma dai an yi wannan aiki, to kaga wannan ma nasara ce. Mun san cewa ƙofa da muke kwankwasawa, to lalle mun san wani abu yana fitowa wata rana insha Allah. Idan mutum na yaro da da rarrafe yake tashi yake somawa da zama da rarrafe, wata rana za ga ya tashi yana tafiya.
Za a samu abin da ya haka. Sai ya zura a guje.
To muna nan ana nan yanzu misali a fata ne nagari, kuma Allah ya mana haka, alhamdulillah, muna murna. Yanzu muka zo muka tsinci khalifa a cikin a green house ba.
Kaya kaya ya tsinke gindin kaba.
Yana kan Kaba. To kaga dama shi mutum
Duk abin da kuka zo da shi dama yana da shi.
Dama can yana da abin, dama abin kullu yana nan yana mai kaikayi, in ya sosa ya sosa ya rufe.
Ya samu abokan tafiya.
To sai ya samu yanda dama abokan tafiya, ya samu yanda zai buɗa mana.
Shikenan.
Ya ce ga motion ɗina, ga abin da nake so a yi.
Sai a yi ta aiki.
Alal misali yanzu ba Niger Delta ba ministry guda aka yi musu ba.
Ma'aikata.
Aka yi musu aka yi mana Barakallahu fi.
Ai an yi ma hukuma kafin lokacin.
In aka yi mana irin wannan ma'aikata yanzu, wannan ihu da muke yanzu ai zai zama mu muryar mu sai ya kasa.
Kafin a yi ma'aikata.
Alal misali, ka sami irin su khalifa yanzu aka ce sun samu wannan dama. To kaga alhamdulillah, nasara ai ba ta riga ta rubanya ba. Ba wata magana za mu ce, sai dai mu ce to mu gani a kasafa. Wani mu gani a kasafa. To duk sanda al'umma suka dan yunkuro da wani abu dan kaɗan, to ka yaba.
Gaskiya ne.
Idan aka nuna yaba wannan, wanda shi zai sa wani encourage din wani cewa lalle shi ma in dama ya samu irin haka yayi. Kaga na ɗaya kenan a mataki na kasa. Mataki kamar misali, ni ba dan jihar nan ba ne. To amma a wannan jiha mun ga gwamna da ya wuce baya shi ma ya yi yunkuri. Musamman dai a wannan state mun ga wasu yunkure-yunkure irin step by step, sai dai mataki mataki, sai dai wani abun da ake cewa a to muke kallon sa kamar akwai dan san kai, kowa so yake yi nasa. To da a ce kamar yadda muka yi na fara bayan daga farko, wannan da ya zo ya ajiye, wannan ya dora ne, to da abun da ya fi haka tafiya. Gwamnatin Shekarau ni ma na nazarci takardun da duk aka rubuta a wani lokaci, na kalle su sosai, na sacin din sosai. Aga shi ma ya dora wani abu. To wannan ba za mu iya kiransa sunan nasara ne. Domin hukuma da aka kafa wani lokacin hayin suna nan da motocin da ya ba su, wasu wuraren an gayyace su suna zuwa. Da ciyaman namu na ciyaman na tsangaya na nan Kano. Na yi taro da su gurare daban-daban, an gayyace ni wani lokacin na Abuja, wani lokacin na wani waje, zan rugo in zo. To kaga wannan ma nasara ce.
Gaskiya ne.
Sannan kuma wannan gwamnati da ya so ya sake bin su shi kuma sai kuma shi ma gwamnati na Kwankwaso ya zo, shi ma ya yi yunkuri. Sannan kuma wannan Allah ya kawo wannan mai girma gwamna na yanzu, shi ma ya yi yunkuri. To wannan abin da yake magana cewa kowa ya zo na kansa yake so. Alahi Ali ya kamata a duk yanda mutum gaskiya yake, mutum ya fito da shi ya faɗa, ba wai dan ko kana son mutum ko kuma ka lokacinsa ne ba, a'a. Idan ba lokacinsa ba ne, ai kawai alhaqu la kana mura. Mu kuma dama abin da kujerar mu na tagada, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ka faɗi gaskiya ko da zai cutar da kai. Sannan kuma an ce mai shugaba ma an ce mu gaya masa gaskiya. Amma qaulul lahin wa mauhizati wal hikmat al hasana, kalma da tausa, sannan kuma hikimomi masu kyau. Tunda shugaba, duk shugaban da za a yi zuwa duniya ba ma tsammanin wanda zai yi abin da Fir'auna ya yi. Al misali. Amma kaga shi da aka tura shi a je masa nasiha, an ce aka ga Annabi Musa la tani fi zikr. Ko? La'allahu yatazakara wa yakhsha.
Ya sha.
Ka je ka masa nasiha da tattausa murya, ba don komai ba ko zai zamto ya wa'aztu kuma ya ji tsoron Allah, tunda bawa Allah ne, kuma ara masa aka yi, aka gwada shi. To kaga wayannan gwamnati suke kan yanzu misali ka duba kamar wannan gwamnan nan yanzu na nan gari. Kaga foundation ne da shi guda. Kuma za ga mutane da yawa suna benefiting. Yana aiki sosai ba dan harka ce ta siyasa ba. Za ga mu abin da muke kira ma ga gwamnati, gwamna. To wannan foundation nasa ya dawo mana da shi a cikin tsangaya mana. Ko khalifa?
Gaskiya ne.
Saboda abin da gwamnan yake, abin da yake yi, foundation ɗin yake yi ya kai. Saboda ni
Wato ya zamana kuma kun shiga a ciki, an yi har abun nan ɗin da ku.
Yana ma yi da mu. Amma abin da muke so mu yi uwa mu yi makarfi.
Ita foundation ɗin tana hankaɗa ku.
Gaba ɗaya ta dawo nan tsangaya ne, ta dawo nan tsangaya ne gaba ɗaya. Saboda abin da foundation na gwamna yake yi, Ai abu ne wanda inda ce kamar da mu gaba ɗaya ake. Yanzu misali za mu ce muna da makarantun 10 ko kaza a Kano State, mu yi modernizing ɗinsu, ai da yanzu muna da makarantu sun fi 1000. Ba wai lissafi a ajiye ba, tunda akwai lissafi da doke rano an tara su, an lissafa an ajiye.
Da mai rai da matacce.
Yauwa, ga sunan dai. Amma da a ce haka ake samu, to za mu ga cewa to kaga wannan ma nasara ce. Kuma muna da kira da hikima irin ta makaranta cewa to gwamna ya kamata wannan foundation haka, tunda kai khadimul islam ne, tunda anta khadimul islam, to idkhulu fil islam wal fil arabiyya wa fil qur'aniyya, to ya dawo abun shi cikin Qur'ani gabaki ɗaya mana.
To, masha Allah, muna fata gidauniyar ta ji wannan roƙo na dakta. A Khalifa, kayi maganar a cikin abubuwan da kuka bujuro da su, kuka gano akwai rashin manhaja gaba ɗaya wacce duk ta shafi waɗannan makarantu na tsangaya. Mun san a jiha, abinda na san dakta ya suɓuce bai faɗa ba, an yi hukuma ta kula da makarantun tsangaya da islamiyya, kuma Gwani Ɗan Zarga dama ahalin gidansu, duk wanda ya san su, gidan karatun Ƙur'ani ne, kuma shi aka ba jagoranci. Kun duba wasu bayanai daga ita wannan hukumar, ko ta ɗora wani abu makamancin irin abin da kuke hasashe, ko kuma yaya ku alaƙar ku take da su, kafin ka ɗora akan yadda za ku tunkari aikin?
Gaskiya wannan hukuma, duk da kusan za a iya cewa jaririyar hukuma ce ko sabuwar hukuma ce, amma ta yi rawar gani ƙwarai da gaske wajen buɗe ƙofarta ga al'umma da ƙungiyoyi irin namu. Mu dai a matakinmu na KDC da sauran ƙungiyoyi da na sani, ba abin da za mu ce musu sai Allah ya saka musu da alheri. Gaskiya Gwani Yahuza Ɗan Zarga a matsayinsa na pioneer chairman, wato shugabanta na farko, wanda ya cinye zangonsa na farko, yanzu yana kan na biyu, gaskiya ya yi rawar gani.
Na farko,
Da ɗan abin da hukumar take da shi, sun yi abubuwan da yake Masu ƙayatarwa da ban sha'awa.
da yake mai ayaba.
Kuma gaskiya ni ƙarin sha'awa ta, wallahi Malam Nasir, yadda suka bar ƙofarsu a buɗe. Gidan ya zama gidan kowa, ya zama gidan duk wata ƙungiya, duk wani wanda yake so, ko so kake ka je kai nazari, ko daga jami'a kake, ko daga ƙungiya kake, ko daga wata ƙasan ma kake.
Babu shinge.
Ba shinge, za ka zo su baka da haɗin kan da kake buƙata. Kuma suna ƙoƙari wajen jan alarammomin a jiki, kamar maganar da na yi ta rashin wannan, ta rashin faro abin daga tushe.
Daga tushe.
To suna wannan ƙoƙarin gyara wannan matsalar ta wannan top down ɗin. Su ma yanzu sun karɓi wannan bottom top ɗin, ana ta yi. Kuma gaskiya ni zan iya cewa kusan ofishina ne ni ma.
Masha Allah.
Kullum kusan ina can, jiya ma ina can.
Masha Allah.
Kuma yau ma zan je.
Masha Allah.
Insha Allah.
Masha Allah.
Insha Allah.
So akwai alaƙa mai kyau.
Akwai alaƙa mai kyau, kuma duk wata ƙungiya da take da sha'awa alaƙa da su, ƙofar su a buɗe take. Za su baka duk gudunmawar da kake buƙata, kuma suna da data, wato kundin bayanai na su tsangayin nan da alƙalumansu da detail da komai.
Bayanai.
Duk abin da kake buƙata in ka je, gaskiya za ka samu abin da kake so.
To kullum dama masana sukan ce akan yi magana sai mutane mun fi ba da ƙarfi mu a irin nan wajen faɗan matsalolin matsaloli.
Gaskiya ne. Kaga wasu da yawa ba su san wannan ba.
To yanzu tunda mun ɗan yi shimfiɗa, yauwa, tunda mun yi shimfiɗa, yanzu yaya gidauniyar Khalifa Ɗan Kade ta tunkari wannan harka ta gyara harkar ilimi na tsangaya?
Gaskiya ne. To wato abin da muke yi gaskiya, kamar yadda na yi bayanin abubuwan can biyar, shine ya za mu yi aiki da hukumomi da masu ruwa da tsaki wajen samar da ko inganta manhaja gamammiya, haɗaɗɗiya, ingantacciya wacce ta shafi ilimin zamani da ilimin sana'o'i. Sana'o'in da dan muna ma kiran curriculum ɗin strictly skill based curriculum.
Au, an samar ma da shi curriculum ɗin.
An samar da shi. Gobe ma mai girma gwamna zai kaddamar da shi a nan jihar Kano a gidan gwamnati. Da mai martaba sarki duk za su je insha Allah. Kuma abin da zai ƙara baka sha'awa, muna wannan shiri ne namu a jihohi shida a arewacin Najeriya.
Ba iya Kano kaɗai ba ne.
Ba iya Kano ba ne, da Kano da Jigawa da Katsina da Zamfara da Sokoto da Niger. Yanzu ina zaune a nan nake ganin sako daga ofis suna turo min cewa wasu daga cikin masu ruwa da tsaki daga jihohin nan duk sun fara shigowa gari.
Masha Allah.
An kama musu hotel suna shiga saboda shirin goben da za a yi. Da safe za mu yi technical session, wato inda masana za su zo su ƙara tattaunawa kafin da daddare a je a gabatar da wannan manhaja ga mai girma gwamna. Sannan da daddare kuma za a je gidan gwamnati a yi adopting, wato a karɓe ta cewa eh, wannan masu ruwa da tsaki na jihohin nan shida gaba ɗaya sun yadda da wannan manhaja, sun yadda da wannan ƙa'idoji, kuma za a je a amfani da su. Kuma bugu da ƙari, Malam Nasir, KDC Foundation ta ɗau nauyin tsangayu 60 a cikin jihohin nan. Kowace jiha an ba ta tsangaya 10.
Tsangaya local typical wacce bata taɓa samun wani tallafi a baya ba.
To sai da kuka tantance.
Sai da muka tantance, muka sa ƙa'idoji da sharuɗa. So za a ɗauki wannan tsangayu 60, za mu ɗau nauyin su, su cika sharuɗan da zan zayyano yanzu, wato na ƙa'idoji da muka saka, a kuma horar da wanda za su bayar. Malamin alaramma ne zai ba da wanda zai a koyar, shi ma ya dinga koyarwa a tsangayar.
Daga cikin tsangayar za a ɗauko, Ba ku ne za ku tura ba.
Daga cikin tsangayar. Mu ba mu za mu kawo masa malami ba, eh, shi zai ba da ɗansa ko ɗalibinsa ko wani makusancinsa. Mu ba shi bita, mu ba shi horarwa, domin shi ya dinga koyar da wannan manhaja a cikin tsangayar.
Masha Allah.
To wannan shine a gurguje mun fitar da ka'idoji wanda shi ma duka masana da masu ruwa da tsaki na wannan jihohi shida sun karɓe su.
Masha Allah.
Na farko mun ce akwai ka'ida mafi karanci akan wato building structure and facilities, wato yanayin zauren, yanayin wajen.
Ita ginin tsangayar.
Ginin tsangayar.
To su ginin su za su samar da ginin ko ku ne?
Eh, wato yadda muka yi tsarin shine kullum muna assasa magana community driven approach. Wato a baro su jagoranci abin.
Wato jama'a ya zama su ne za su jagoranci
To in ka je ma kai musu ba tare da su ba, to za su watsar da abin ne. Bayan 'yan shekaru in ka koma sai ka tausaya wajen. To abin da muke cewa shine mu za mu fara tallafawa 60 ɗin nan. Bayan wata 12 za mu ga me suka yi da kansu. Daga baya kuma za mu ci gaba, tun da muna aiki da gwamnatoci closely, a kafaɗa da kafaɗa, su ma za su ɗauka.
Me Gwamnatocin su kuma za su ɗora.
Su ma za su ɗora in muka ga nasarar wannan kenan. To kaga wannan shine ka'ida ta farko. Muka ce sai an samu abu huɗu shi ma. Sai an samu recitation hall, muna ce mai multipurpose hall, inda za su dinga karatu da kuma kwana.
Nan ne kamar wajen Shine wajen karatu.
Yawwa, karatu za su kuma dinga, mun yi designing wasu shimfiɗu na zamani wanda za su dinga kwana a ciki. Sai an samu wajen sana'a, sai an samu banɗaki, sai an samu wajen girki. Wannan shine tsarin da muka yi.
Ba bara za a yi ba.
Ba maganar bara. Tunda kana ji an ce sana'a da girki, to an cire maganar bara. To na biyu kuma a gurguje shine mun yi tsari akan curriculum and faculty, wato manhajar koyarwa da kuma wa zai koyar. Sai an cika sharɗan nan.
To shi ma wanda Shi ma wanda zai koyar akwai abin da ake buƙata ya samu.
Yawwa, sai ya samu wani ilimi mafi karanci da abu da shi da zai koya da kuma abin da zai koyar.
Zai koyar din.
Kaga an samar da abin da zai koyar already tun daga manhaja a ƙasa. Su ma kuma za a yi musu bita don su samu wannan ilimin da suke buƙata. Abu na uku shine teaching and learning method, wato hanyoyin koyarwar, Dabarun koyarwa.
Wato dabarun koyarwar.
Shi ma sai an gyara shi. Ba maganar duka ko mugunta Yawwa, duk babu wannan.
Da bulala da samari kenan.
Yawwa, akwai dabaru na zamani na jan yaro a jiki, wanda kuma ko addinin Musulunci abin da ya assasa kenan. To a ja yara a jiki, ɗaliban ilimi suna da mahimmanci, musamman masu nazartar Alkur'ani. To wannan shine ka'ida ta uku. Ka'ida ta huɗu shine abin da muke kira administration and operation. Dokta yayi wannan magana ɗazu ta wata siga cewa a samar da rijista, a samar da kalanda ta makaranta, a samar da tsari na aji-aji, ga abin da za Alhamdulillah.
A ce bayan wata 3 ga abin da za a karanta.
To wannan shine na huɗu.
To su ma irin dan hutun nan da makarantun zamani suke, su ma akwai yiwuwar a samu dan hutun.
Suna Alhamis da Juma'a, kuma ta yi samu dan wannan sati uku ba yi ko hutun shekara su je gida ko alhamdulillah, alhamdulillah.
Ko na shekara, eh, na azumi ko na sallah.
To duk abubuwan kenan a samu wannan. Kuma abin sha'awar ma, Nasiru, rijistar ma da muka yi musu da ajami aka yi.
Ba da boko ba.
Ba da boko ba, saboda dai abin ya samu karbuwa wajen malaman.
In mutum ya gani ya ga rubutun, kalar rubutun sa ne.
Ya ga Rubutunsa, yawwa. To abu na biyar ka'ida shine abin da muke kira school fees and financial management. Wato yadda iyaye ma za su ɗau wata gaɓara ta ɗaukan nauyin karatun 'ya'yansu.
wannan harkar karatu.
Wajibi ne sai iyaye sun ba da gudunmawa. Ko yaya ne, mu ba mu tsawwala ba. In abinci zaka kawo, in ɗan kuɗi zaka kawo, in kayan sa, duk dai wani abu da zaka ba da gudunmawa yadda yaran nan ba za su tagayyara ba. Shine abu na biyar. Abu na ƙarshe kuma abu da muke kira integration of essential mainstream and vocational education. Wato saka tsari na wancan da nema bayani na kawai rubutu da karatu, lissafi, ilimin mu'amala, ilimin tsaftar muhalli da jiki, da kuma abubuwan da suka shafi sana'a.
Su wannan guda huɗu ne wanda za a shigar da su cikin manhajar kenan.
Yawwa, waɗannan guda hudun da suka
Guda su ne za a ƙara. To su aka sa su ɗin, su ma kullum za a yanka karatun ko akwai wani lokaci ware guda ware?
Alhamis da Juma'a muka ware za su dinga wannan karatun.
Nan karatun.
Eh, za su dinga wannan karatun na zamani, Ranakun hutun su da kuma 'yan sana'o'i.
Kamar ranakun hutun su kenan.
Kuma ƙarshe ƙarin sha'awar ma, Nasiru, sana'o'in sai muka ce to mu ba za mu ce kiwo za a yi ba, ko ɗinki za a yi, ko saƙa za a yi ba, a'a. Sai muka duba muka to kowace community, kowace al'umma, wace sana'a ce take ci, take da riba a ciki, to ita za a kai musu.
Wane sana'a ce ta wannan wajen? In ɗinki ne ake yanzu Tsangaya kaga a Fage take, ai koyan ɗinki ba zai wahala
In ɗinki ne ake. Ba zai wahala ba. In a Ƙofar Wambai take, koyan takalmi To haka muka yi.
Idan takalmi ba zai wahala ba.
Sannan kuma akwai tsari da muka yi na abin da muke kira access to market.
Wato duk abin da suka yi, Za a kai shi kasuwa.
Ya za a yi a kai shi kasuwa?
Muna da kuma haɗin gwiwa da irin su hukumomi dai da suke da abin da ya shafi wannan harkar kasuwanci da na jiha da na ƙasa ma, kai da na duniya ma gaba ɗaya. Duk muna tattaunawa da manya-manya akan waɗannan abubuwan, ya za a yi musu facilitated access to market, duk abin da suka yi a samu off takers, ga masu saya, saboda a encouraging ɗinsu A ci gaba da yi.
Ga mai siya. a ci gaba da yi. To a Halifa, kafin in ƙyale ka, akwai maganar da kake ta ɗan kuɗi na makaranta. Wasu fa masu ganin harkar nan suna ganin yawancin fa iyayen nan dama abin da yasa suke turo yaran nan gudun ɗaukar nauyi ne, ba wai karatun ba ne. Tunda za ka tarar wasu yaran in ka sai shekara wajen 10 amma ko wani ko sabbo bai wuce ba ko amma kaga kenan ba karatun aka zo yi ba.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Iya za ka iya haɗa wannan abubuwan biyu?
To.
Uban da dama gudun ciyarwa isa kuma a ce ya ka ɗan abin da za a gudanar da a kula da yaransa.
To kaga amfanin abu biyu kenan. Amfanin wannan ka'idoji da muka kawo. Idan ba za ka biya makaranta ba, to gwamnati ta ɗau mataki a kanka ko ka ɗauke yaron ka. Ai ba dole.
Kamar Kano, Kano kamar ma sun yi doka dama ai.
Kano sun yi doka, to yanzu muna ta bibiya, Muna ta bibiya gwamnati ta shigo ta ƙara tabbatar da wannan.
Na ilimi, ilimi dole ne.
Ka ɗauke yaronka ko ka mai da shi gida ya karatu a can. Sannan abu na biyu kuma, in baka manta ba, mun yi magana ta zuwa karkara da inganta musu yanayinsu na sana'a da ilimi da tattalin arziki.
Kayan rayuwa.
To in dai da wannan ko kaga ko da noman ranin nan, tunda yanzu ma Nasiru, idan aka ce damuna ta sauka, tsangaya in ma ba tumbatsa ta ba, sai ka je ka nemi almajiran ka rasa.
Da an tafi noma.
An tafi noma. To yanzu idan da a ce gwamnati ta hanyar su CBN ɗin nan, duk muna ta bibiya, a samar da wani tsari wanda karkararmu, wanda tunda muna da kundin bayanai database nasu, ƙauyukan ma da suka fi turo almajiran, a kai wannan harkar noman ranin a inganta ta kuma mutanen su karɓe ta. To kaga zai rage buƙatuwar kawo yaro dan sauke nauyi ɗin nan.
Tunda yanzu Da wahala.
To abin da muke
Yanzu ai da wahala ka ga almajiri ya ce ma ni ɗan Kura ne.
Kwarai kuwa.
Ko ni ɗan Garin Malam ne.
Alhamdulillah, tunda kaga can suna noma, Suna noma.
Ko ɗan Kibiya. Ko ɗan Bunkure. Saboda akwai noma duk wata 12 na shekarar nan.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, suna yi, wallahi zai wahala.
In aka gama shinkafa, ai tumatir, ai kankana, ai waye.
Eh, akwai noma.
Sosai,
So zaka ga su ba a fiye samun wannan
Mun taɓa kawo shawara za mu je mu yi wani shiri makamancin wannan a Kura.
To.
Wani ya ce mana, to Kura me za ka kai musu na maganar daƙile almajirai? Ya ce su dama suna da arziki, suna noma.
Gaskiya ne.
A dai kai shi can wurin Kunci da sauransu inda dama suna da buƙata ta irin wannan abubuwa.
Inda dai Dan ana da kafa kuncin aka ce mun ai a su in ka shiga wasu garuruwan yankin a kuncin zaka tara gida ma an rufe shi. Su ci ranar hadda mata da mai gidan ake ɗauka a loda akan mota
Da ake fita.
Tafi.
A tafi.
Kuma la ilaha
To Dakta Khalifa ya gaya mana abubuwan da aka suka sanya a gaba.
Allah ya ba mu sa'a. Na'am.
Za mu so mu ji taku ƙungiyar ku kuma bayan duk da kuka gano waɗannan abubuwa, me kuka tunkara?
Na'am. Na'am. To ai idan Khalifa yana bayani, sai in ji yana buɗe min shafuka ne a cikin shafuka na yana karantowa.
Yana karantowa. Na'am.
Da shi sunan nasu ne da yake da bambancin da sunan namu.
Na'am.
A domin duk bayanin da yake sai ga irin abin da yake goye akan sunan namu ne.
Na'am.
Duk waɗannan bayanan da ya gaba ɗaya kusan mu tsare-tsaren da mu ma muka shirya muka tunkara kenan.
Na'am.
Ta yadda sai ya muka ce zamanantar da tsangayu da kuma almajirai.
To.
Akwai bayani da Khalifa ya yi, wannan wato matsala ne ko in ce ƙalubale ne babba, wanda yawanci duk ƙungiyar da ya yi yunƙuri akan gyaran ainihin wato tsangayu, nan aka fi samun matsala da su mu a research da muka yi.
Na'am.
Yayin da aka zo aka ce za a haɗa musu karatu da wani karatu daban.
Za a haɗa karatu biyu.
Karatu biyu. To an fi samun matsala da su, don daga nan za ka ji Alaramma idan ba na yanzu ba ne zai ce maka, ka gani za a kawo Yahudanci? Ai ba zan yarda da wannan Yahudancin ba.
Kaga
Ce ba a yi wa Ƙur'ani kishiya.
Eh, za a ba a Qur'ani kishiya.
Tun daga farkon aiki an samu matsala.
Yawwa. To da muka fahimci wannan, mu ma sai muka koma daga kasa. Kamar yadda Khalifa ya bayani, muka koma cewa to ai abin da ya kamata mu yi, tunda mun fahimce su abin da suke kira sai su ce Yahudanci, Yahudanci, sai muka kawo hikima na ai so muke a tahfizul Qur'an. Amma aka yi tahfizul Qur'ani, akwai alarama da na zauna da shi, ta cizo ne sosai. Da muke tattaunawa da shi, sai Allah ya taimake ni da zan samu nasara kan shi, dan shi ma abin da ya gaya mana kenan, mun kai masa fitila da panel da torchlight da rediyo wanda zai amfani da su, muka ce lalle muna so a rama daina wannan hura wutan. Ya ce to me za a ga haske ayi karatu? Ya ta kawo bayanai. To a lokacin sanyi ana jin ɗumi, muka ce a'a, ai sai ayi karatun awa 1, awa 2 ya isa. Gobe ma sai a sake yi. To abin da yake ta magana shine, a shin yanzu shi yana raye A kawo Yahudanci ya shigo har gidansa kuma yana raye.
Subhanallah.
Sai muka ce ai abin da muke buƙata, na tambaye shi, ce alama an taba ziyara aikin haji?
Subhanallah.
Ya ce ya je sau biyu. Na ce da ka je aikin hajjin nan da wani yare kake magana? Ya ce da Hausa. Na ce yanzu ba abin da ka fuskanta na matsala wajen magana da a cikin wannan tafiya, wajen magana da mutanen da ka gamu da su? Ya ce a'a, ai a ranar ji ne ana sai da wani yare guda biyu, da zan gudun je kasuwan siyo. Ya ce kamar wani yare ke ne? Ya ce da Larabci da kuma Turanci. Me jin Larabcin ya zo zai magana ya siye ya abun sa firin firin ya wuce. Mai jin Turancin ya zo zai magana sa firin firin ya siye ya wuce. Kai da kake jin Hausa kuma kana tsaye sai kana ce Cinikin bebe.
Amma kai kana kallo. Cinikin bebe.
Sai ce to ai abin da ya sa muka ce mu in ka kalle mu mana. Na ce ni ka kalle ni, ka ga da wani sifa na Bayahude? Ya ce a'a. Ya ce to ai ka sani cewa ni ba zan zo maka da Yahudanci ba. Ni fa ɗanka ne, karewa ma duk inda na fita a Najeriya an san daga inda na fita, saboda ina da bajo. Ya ce to yanzu lokacin nan yanzu da akwai ɗanka a rama wanda yake jin Larabci ko yake jin Turanci, ya kake kallon wannan tafiya taka lokacin, ya zai kasance? Ya ce ai na samu sauƙi. Ya ce to ai abin da muke so kenan. Ya ce to oho oho, aka nan aka za a yi, aka za a yi.
Sai aka yi mai dalla dalla.
Aka mai dalla dalla. To a take Allah ya taimake mu sai karɓi abin. Amma har kayan da muka zo da shi sai ce a'a, shi ya yafe, baya so, baya so irin wannan Yahudanci ka a shigo masa da shi. Da na biyo mishi ta haka sai ce a'a a'a a'a, ai kwada da ɗana da yake jin Larabci a lokacin ko yake jin Turanci, ai ni ma ai ba sai na yi magana ba ma, an huce shi. Ni ce to ai yaran abin da muke so mu yi kenan. To da haka muka samu shi. To wannan abin da nake magana ce Khalifa ya taɓo, cewa duk yayin da aka ɗauko wani ilimi za a haɗa da ilimin Arabiya, ilimin Qur'ani, to fa ana samun matsala.
To.
Mu research da muka yi, to ko alarama ya karɓa a gaba a hannunka a gabanka, 100% zai karɓa. Dimo ka juye baya, wala zai ya je ma kayanka.
To menene ake tunanin za a yi ya zama sun ci gajiyar waɗannan tafiyar guda biyu?
Kafin a yi tunanin abin da za a yi, me yasa suka tsaya kan haka?
To menene yasa suka tsaya?
Masha Allah, mun tattauna wasu alarmomi sun ce ai wannan karatun yakan kokawa da karatun Alkur'ani ne. Da yaro ya samu adda izu 2, izu 10 akalla ma, da ya zo haɗa shi da wani karatu, sai ka zo ka nemi izu 3, 4, 5, babu. Sai a je a yi ta fafutuka da ni yadda za a yi kafin tilawa. Wani ka an yi kafin tilawa kuma zancen su gaskiya ne har ga Allah.
Kun duba kun ga haka din ne.
To ni ya faru da ni. Ka gani na yanzu ban jin waƙa. In kwa na ji waƙa yanzu, to minti 10 ne, gobe ka tambaye ni zan zo maka da shi. Amma kwa na zo karatu sai ya goge min wani guri, sai na yi ƙoƙarin Sai ta shiga, sai na yi yawa to sai na yi ƙoƙari sannan zan dawo da wani gurin kore wannan waƙa.
Ta shiga. Sanda waƙar take shiga, wato ta fitar da ta kori wani abu.
Da haka ya hana ni jin waƙa, ban daman ji. In kuma ina so na ji shi ya burge ni ko na bege haka, in na ji to fa lillahi alhamdu, sai kuma ina gama ji sa kuma zai ƙoƙarin repeat in bi. Ba zan manta ba ko ta shekara da haka ya faru da ni, na ga sai da na gudu na tafi Saudi Arabia, sai da na yi kwana 28 kullum na dawa na tilawa, sannan na komai zama Sannan ta zama standby, saboda ni an yi rubuta ne an kawo in gyara.
Hadda ta dawo.
To kaga dole zan bi. Kuma aka yi waƙa begen, aka kawo waken, aka kawo, ina bi.
Kana ji.
Ina ji, ina gyarawa, ina ji, ina gyarawa, gaba ɗaya sai ta shiga.
Daga gyara amma ta kwashe ta duka aka.
Daga gyara. To wannan illa shine alaramomi suka gano cewa to ka san Qur'ani ma bayan ka same ta sa ce to lalle sai an dage a masa kafin tilawa.
Guda.
Har laƙanuka ake da shi iri daban-daban, differences of time, wanda za a yi kafin tilawan nan.
An yi kafin tilawa.
Kar ka zo kana amsa goni wata rana a kira ka a jawo aya ta gwarance ka.
Ta ƙara shigewa.
To saboda haka to wannan shine babban illan da alaramomi suka fahimci cewa lalle wannan ba su yadda haɗa wannan karatu da wannan karatu ba.
Suka gano.
To kuma da muka yi research muka ce to ya za mu yi magance wannan abu? Sai muka fahimci cewa akwai 'yan baiwa waɗanda brain ɗinsu ne da kasan wane ke magana kwamfuta.
Duk abin da ya shiga ya zauna.
Akwai 'yan baiwa da suke in suna research ma sai nan shafi sai ya rufe shi da wani abu. Akwai yaran da muka yi
An ce akwai malamin da ake ba mu a cikin malamai magabata.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
In yana karanta littafi sai ya rufe ɗaya ɓangaren.
To akwai yaran da muka ɗauke su a shekara 3 baya da wasu malamai da muka yi karatu da su a Masar. To yaran da muke so su haddace Alkur'ani cikin wata 6, da wanda muke so su haddace Alkur'ani cikin wata 4, da wanda muke so su haddace Alkur'ani cikin shekara 1. To muka wawware su, muka tambayi kowane yaro sai mu ce shekara nawa zaka haddace Alkur'ani? Sai kaza. Zaka iya na shekara kaza? Sai muka sai ce eh na zan iya. To sai muka riga gwada su. Yaro yanzu nan zaka biya masa shafi guda. Sai ka ce koma gefe. Bayan mintuna kaɗan sai ya a tafsato, sai ce na'am. Ka haddace? Sai ce zo da shi, sai zo da shi. A rana ɗaya zaka gwada shi, sai ka sake kara mai wata shafi.
A rana ɗaya.
A rana ɗaya. Ma'ana ka bashi sumuni ɗaya, sai ka sake sumuni biyu ya zama rubu, sai ka ce kawo, sai kawo. Sai ka sake kara masa, sai ya kawo. To gobe ba ka kara mai ba, sai ka ce to ai ya je ya kwanta ya ɗan yi wasanni, sai ka ce to ina so ka bani su gaba ɗaya, sai ga ya zo da su. To ire-iren wayannan sai muka zaɓe su, muka ce to wayannan fa lallai ko da ka haɗa musu da karatu guda 10, tunda 'yan baiwa ne, ba rubutu ba wani lakani aka ba su suka sha ba, za su ɗauka.
Zai ɗauka.
To yanzu shawarar zan ba su dan sai san ce pages cards namu kake karantawa, tun abin mu ya zama ɗaya. To sai muka ga cewa irin wayannan su ne za mu ke ƙoƙarin samowa.
Ba duka kowa za a haɗa biyun ba.
Ba duka kowa ba. In aka samu, an ka samu an haɗa an yana da irin wannan dama, to kaga daga cikin shi ma lokacin zai iya samu waɗanda suke da irin wannan daraja irin tasa. To in aka ba su, sannan za a samu nasara na cusa musu wannan karatu cikin hikima a hankali a hankali.
Wai ana ce min lokacin namu ma ya zo a gurguje, don haka ina ga zan ba ku koda minti ɗaya ne mutum ya ɗaure abin da zai abin nan a ciki.
To abin da za mu yi, ni dai kira da za mu yi shine na farko na yi godiya kullum na a to farin ciki da kuma nuna godiyata da gani irin su Khalifa, irin su foundation ɗinsu, kamar yadda na kira na mai girman gwamna. Mu fa yanzu kan muke neman wa mu ma mun kai makura saboda babu lokaci. Amma kaga Alkur'ani nan ku duba yanzu kun ga yadda yake yaɗuwa kuwa. Kuma mu muna tattauna da su, mu cikin su muke, mu kwanta tare da su. Wala in ka gani lokacin na je wani gari, in ka ga yadda nake muke kwana domin a samu a karɓi wannan tafiya, wala nakan bar komai nawa, makwanci, hotel, zan je in ce nan zan kwanta, har sa kawo abin da aka ci ban ci a ci tare da ni.
To Allah.
To saboda haka muna ƙoƙari, muna godiya ga ainihin irin waɗannan kungiyoyi na su Khalifa.
To Allah.
Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma mun gode, mun san la'alla kuma yan gida ne, a ku Allah ya shigo da ku za ku taimake mu ne, alhamdulillah rabbil alamin.
Amin.
Gaskiya ne.
Kamar gwani Dan Zarga da aka yi magana, alhamdulillah, da gwani Lawi da gwani Yahuza, duka na san su kuma sun san ni. To alhamdulillah rabbil alamin, kamar yadda abubuwa da suke yi muna musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa a samu wanda za su biyo bayan su, su fi su ma himma da ƙoƙari.
Amin.
Allah ya kuma kawo irin su Khalifa, irin su ribanyin su, sannan kuma Allah ya shigo da gwamnatoci su karɓi wannan abun, su ma su yunkura har mu waye gari a daina kallon wannan almajirai ai mutu a cikin kaskanci ko datti da sauransu ko rashin kima da sauransu.
Amin. To Halifa, cikin minti 1 me za ka ɗore yi da shi?
Assalamu alaikum
To, masha Allah, gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske, ina godiya da wannan dama kuma da ta sa ta kan wannan ya sila na haɗu da dokta, an samu wani ƙarin ci gaba, alhamdulillah. Kuma zan ɗan ƙara jan hankali musamman ga ɗori ne akan maganar da dokta yi na jan hankali da kuma ƙoƙarin wayarwa da mutane kai da hukumomi ta silar diplomasiya, wato da harshe mai daɗi. Musamman mu 'yan ƙungiyoyi za ka ga wani lokacin mukan sauka daga layi ta wurin kausasa harshe da hukuma ko wasu mutane ko su kansu alarammomin kaza ana faɗa maganganu marasa kyau. So da Allah mu ƙoƙari mu kauce wannan, duk abin da za mu yi cikin harshe mai daɗi, kyautata lafazi da sauransu. Allah ya saka wa kowa da alheri.
To Allah sa kuma yi taro lafiya a gama lafiya.
Amin, amin, amin.
A masu kallo da saurari, tattauna ta mu kenan, ba mu samu zarafin buɗe layin waya ba saboda bakin suna da abun faɗa da yawa, amma an hali iyayi kila a iya ganin mu tare da sunan gaba. Muna godiya da Sai Hassan Jibrin, muna godiya Dr. Khalifa Dangadi.
Godiya, Nasir.
A madadin hukumar gidan talabijin na ARTV, ni Nasiru Yusuf Ibrahim nake cewa a sha kallo da saurari lafiya.